Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. A yau insha Allah zan nuna muku application mai matukan amfani wanda zai burge kowa, wato yadda zaka fara editing in picture. Mutane da yawa zaka ga suna cewa ni ban da waya mai kyau, ban da kyamara mai kyau, ban da menene mai kyau, amma kuma ina son na koyi yadda zan yi editing in picture ɗin ya koma kamar wanda ya ɗauka hoto mai kyau, ya ɗauka hoto da waya mai kyau, wanda ya ɗauka hoto da kyamara Canon ko Nikon ko menene. To a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi editing dukkan kalan picture ɗin da kuke so. Ba ma picture kaɗai ba, hatta wannan kayayyakin abinci ko kuma wani abu wanda kake so ka ɗan gyara shi, ko kuma kana sayar da motoci ne, kina dafa abinci ne, ko kana sayar da shaddoji ne, kana son ka yi editing yadda zai ƙara agoguna ne, kana son ka yi editing yadda zai ƙara ban sha'awa, ya ƙara wa mutane kyau. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi. Wannan application sunan shi Snapseed. Snapseed. Kuna shiga Play Store ɗinka ko App Store ɗinka, duka za kana searching Snapseed za ka gani insha Allah. Zan ije link ɗin a description, duk wanda yake so ya yi downloading sai ya shiga kan description ɗin video ɗin, yana dannawa zai kai shi zuwa Play Store ɗin shi, sai ya yi downloading wannan application ɗin. Ga application ɗin kamar yadda kuke gani, ga logo ɗin su nan, za mu shiga ciki. Yana da matukan amfani. Idan ka san ka fara ka taɓa amfani da shi, ka tsaya ka kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe saboda zai maka amfani. Akwai abubuwa daban-daban a wannan picture, ba editing ɗin picture kaɗai ba, hatta in kana son ka cire background, wannan application zai baka ikon cirewa. Idan kana son ka yi styling na hotonka, ko kana son ka mai da hotonka ya koma black and white, akwai hoto da ake kira black and white, kana son hotonka kila ka canza mishi background, ko ka sa mishi wani background daban, ko ka sa color ɗin ya zama light fuskanka. Misali idan na mutum za ka yi editing, fuskanka ya zama light, jikinka ya zama black, fuskanka ya zama purple, jikinka ya zama yellow ko makamancin haka, colors daban-daban, duk a wannan application yana yin aiki matuƙa sosai, wanda insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi. Bayan kun yi downloading application, zai fito muku da wannan shafin. Za ku duba, za ku ga inda aka sa plus sign ɗin nan, sai ka danna kan plus sign ɗin nan, in ko kuma ka danna open, duka ɗaya ne. Duk wanda ka danna, kana dannawa zai kai ka zuwa kan gallery ɗinka ko kuma zuwa kan files ɗinka inda za ka ɗauko bayanai, za ka ɗauko picture ɗin da kake son ka editing. Za ka ɗauko picture guda ɗaya. Yanzu zan danna kan plus. Bayan na danna kan plus ɗin nan, zai fito min da files ɗina, sai ya ce min na yi selecting picture ɗin da nake so na yi. Zan je kan gallery ɗina kamar yadda kuke gani, zan ɗauko picture ɗin da nake so na yi amfani da shi. Gashi nan, bayan na shiga gallery ɗina, ga sunan, zan ɗauko picture ɗin. Yauwa, zan yi amfani da wannan hoton na Mufti Menk, wannan malamin Mufti Menk, zan yi amfani da hoton shi ne saboda na yi editing ku gani yadda yake. Idan kuka gani, za ku ga wasu abubuwa sun fito a nan ƙasa wanda da babu su, amma duk ga sunan sun fito. Kun gani, duka ga sunan daban. Akwai portrait, kana son hoton ka ya zama in form of portrait, akwai smooth, hoton ka ya zama smooth, pop, ga sunan duk daban-daban, faded, su black and white, duk ga sunan, ba ma fine art, duk ga sunan, duk wannan duk ne. Amma zan yi bayanin yadda za ku yi amfani da shi. Wannan shine first video wanda za mu yi akan yadda ake editing picture. Akwai za mu kawo tutorials wanda za mu yi, wato za mu yi video daban-daban wanda za mu yi koyar da yadda za ka haɗa abubuwa daban-daban da wannan application. Za mu dinga yi ɗaya bayan ɗaya saboda kar video ɗin ya yi tsayi. Idan muka ce za mu yi komai akan video ɗin, sai mu kai awa 2 muna yi, muna bayani. Amma a yanzu insha Allah zan yi bayani ne daki ɗan kaɗan a duk abubuwan da suka shafi application zan yi bayani. Idan ya so videos ɗinmu na gaba za mu fara editing, za mu fara koyar da shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Yanzu kaga bayan ka shigo wannan application ɗin, kun ga yanzu idan kana son mai da shi bayani, zaka sa current ko kuma ka danna alaman cancel ɗin nan, zai fita, ba zai koma yanda yake. Kun ga yanzu ya koma yanda yake, sai mu danna kan cancel, shikenan. Idan kuka duba nan, za ku ga inda aka sa styles. To wannan su ne styles ɗin gaba ɗaya. Idan kuka duba, za ku ga an sa tools. Wa'innan su ne kayan aikin da za ka yi amfani da su, tools ɗin nan. Kun ga da babu tools ɗin nan saboda mene? Saboda ba mu ɗauko wani picture ba. Amma yanzu da muka ɗauko picture ɗin Mufti Menk, sai kuka ga tools ya fito, ga styles, ga export. To yanzu idan kuka duba, wani zai ce, "Kai, wannan abubuwan duk ban san ma'anan su ba." Duk ga su, duk suna da amfani sosai. Idan kana son ka yi cutting in picture ɗinka, ya ɗan ka ɗan rage size ɗin shi, duk zaka iya amfani da shi. Za ku ga inda aka sa turn image. Idan ku duba, idan muka danna misali, zai idan kana son ka ƙara brightness, kaga brightness, kun ga yanzu idan bayan mun sa, kun ga ya sa brightness a nan sama, kun ga ya zama zero brightness ɗin. Za mu ɗan ƙara, kun ga yanzu yanda brightness ɗin ya zama wani kala daban. Ya danganta da yanda mutum yake so ya amfani. Kun ga yanzu ya ƙara haske sosai. Idan muna son ya yi dark ne, sai mu koma baya mu sa minus 100. Kun ga ya koma dark sosai. Ya danganta da yanda kake so. Misali mun bar shi a misali 4, sai mu ƙara komawa, sai ka danna kan mark ɗin nan. Idan ya maka, akwai mark za ku gani a nan, sai ka danna shi, ko kuma ka koma ka ƙara canzawa. Akwai contrast, shi ma contrast aikin shi daban. Kun ga yana ragewa. Akwai Saturation shi ma gashi nan aikin shi daban. Kun gani ya ƙara kyau hoton. Akwai ambience ne, ga sunan su ma duk ga sunan, duk sai ka zaɓa. Kun ga yadda Mufti Menk ya fito da kyau. Ga smooth, akwai shadow, akwai menene, duk idan kuka duba ɗaya bayan ɗaya za ku yi amfani da shi yanda kuke so. Yanzu zan yi marking ɗin shi misali. Bayan na marking ɗin shi, zan ƙara danna kan tools, na je kun ga details, akwai details su ma duk abubuwa ne daban-daban. Kun ga yanzu gemun shi idan kuka duba ya ɗan yi fari-fari hakan nan. Ga akwai sharpening, gashi nan shi ma sai ku ɗan ƙara mishi ko ku rage, duk ga su nan misali yanda kuke so ku yi amfani da shi. Idan baka so sai ka danna alaman cancel, idan kuma kana so ka danna alaman mark ɗin nan ko kuma ka koma. Sai mu ƙara komawa baya. Idan kuka duba za ku ga curve, idan kana son ka yi curving, in kana son ka mai da hoton ya zama white balance, ga sunan. Akwai cropping. Wannan cropping ɗin shine rage size. Idan muna son mu rage size sai ka yi amfani da hannunka. Kun ga ina amfani da hannuna ne ina rage size ɗin hoton. Zan mai da shi sai in bar shi a haka yanda yake. Sannan muka ƙara komawa kanta, akwai rotate. Idan kana son ka juya hoton ya koma ta ɓangaren dama ko kuma duk yanda kake son shi, gashi nan zaka ga an ce adjust. Da hannunka za ka yi aiki, ga sunan. Kun gani na yi adjusting da hannunka kawai. Kana sa hannunka akan screen ɗinka zaka ta adjusting ɗaya bayan ɗaya yanda kake so. Ban son wannan, sai na koma kan tools. Akwai perspective, akwai expand idan kana son ka expanding in picture ya ƙara faɗi da sauransu. Akwai selective, akwai brush in kana son ka yi amfani da brush. Wannan brush ɗin shi ma yana matuƙar amfani sosai. Duk za mu yi bayani akan videos ɗinmu na gaba insha Allah. Sai kai color, kai color ɗin, ga sunan brush ne daban-daban duk. Ga tools, sai muka koma akwai healing, suna da yawa dai ɗaya bayan ɗaya. Idan ka duba ɗaya bayan ɗaya insha Allah ina fatan za ka gane wasu abubuwa daga ciki. Idan ma baka gane ba, idan muka zo videos ɗinmu na gaba wanda za mu yi bayani akai, in Allah ya yarda za mu yi ɗaya bayan ɗaya, za mu dinga amfani da su muna koyarwa. Akwai text, idan kana son ka yi adding text, kun ga shine a nan ƙarshe. Kana son ka ƙila ka yi adding text, ka ce ka sa sunan Mufti Menk ko ka sa sunanka ko ka sa makamancin haka, sai ka danna. Su ma lines ɗin idan kuka duba ga text ɗin ya fito a nan. Su ma akwai, in kana son ƙara mai girma text ɗin su ma kashi kashi ne. Akwai styling, akwai Italian style, akwai Italian font, akwai duk ga font ɗin nan kala kala. Ya danganta da yanda kake so ka yi amfani da shi. Idan ma kana son ka canza color ɗin font ɗinka, rubutun ka kenan, zaka danna kan wannan kamar yadda danna. Kun ga ya koma black, gashi nan ya koma brown, ga sunan. Sai ku duba idan ba ku gani, na san kuna gani ko purple, yellow, gashi nan gindawa da shi ta nan. Kun gani duk sai ka ci ga sunan colors daban-daban, varieties of colors suna nan da yawa. In kana son color ɗin ka rage, wato color ɗin ya zama low ko makamancin haka, wannan abu na biyu za ku danna sai ku ga ya koma. Kun ga yanzu ba a ganin color ɗin saboda na rage. In kana son ka ƙara, gashi nan ga wani abu nan shi ma. Idan kana son ka ɗan yi styling ɗin rubutun, kun ga yanzu wow, masha Allah, kana ganin wannan kai zaka ce wannan abu yayi kyau sosai duk wanda ya gani. Zan koma baya. Akwai kuma wasu abubuwa, frames. Idan kana son ka yi adding frame na hoton, ga sunan. Kun ga frames, kun gani yana ta adding, ga sunan daban-daban. Sai ka zaɓa. Kun ga wani ma ya ba da kyau ko, sai ku ta zaɓin wanda kuke so. Min zaɓi wannan, ya mun kyau sosai. Wannan ba laifi, zan zaɓe shi, zan yi amfani da shi. Sai na danna kan mark ɗin nan. Kun ga na danna kan mark ya dawo yanda yake haka. Sai na ƙara danna kan tools, ga sunan da yawa. Akwai menene, vintage, ga sunan duk, ga sunan duka daban-daban dai. Kun ga wani ya kawo ni waje. To yanzu wa'innan duk su ne abubuwan da ya kamata. Ga black and white picture ɗin, kun ga shi ma akwai natural, akwai contrast, akwai bright. Idan muna son mu ƙara, kun gani ya zama wani dark, bai kyau gani ko. Ga sunan daban. Sai ƙara danna wannan, akwai contrast, akwai menene, akwai green, duk ga sunan. Zan koma baya. Sannan a ƙarshe ko kafin nan akwai wajen nan, wajen settings ne. Idan kana son ka ga settings ko kuma tutorials, ga sunan settings. Idan ka danna zaka zai kai ka wani waje shi ma wanda zai faɗa maka. Idan kana son application ɗin naka ya koma dark mode, kun gani yanzu ya koma dark. Da fari ne application. Kun san dark mode, duk wanda suke WhatsApp, Facebook duk sun san dark mode. To wannan ba abu ne wanda za mu tsaya ba muna bata lokaci. Mun yi bayani a videos ɗinmu na baya, duk wanda ba su samu sun kalla, mun yi bayani dark mode na applications kala kala. Wannan to ina son na bashi baki saboda musamman idan dare yayi zai iya affecting, idan yana fari ne zai iya affecting idonka ko makamancin haka. Tunda an ce yawan amfani da farin abu yana, to sai ka yi amfani da dark. Kun ga wani shi ma ga sunan details, zai baka details abubuwan da ka aiki da su da kuma details ɗin hotonka. Idan kana son ka yi undo, wato ka koma ka yi, ƙila ka yi mistake, kana son ka mai da shi baya, picture ɗin ya koma asalin yanda yake, zaka danna kan undo ɗin nan. Idan kana son ka mai da shi gaba, ƙila ka yi mistake, ka yi undo ɗin shi, kana son ka yi redo ɗin shi, wato ka dawo da shi yanda yake a haka. Misali na ƙarshen nan da muka gama editing, sai ka bar shi a redo, amma bai fito ba saboda ba abin da muka yi a gaba. Revert, ga sunan su view edit. Idan mun yi editing wasu abubuwa duk za ku ga edit a nan gaba ɗaya za ku gansu. Mun yi amfani da frames, mun yi amfani da turn image, mun yi amfani da original. Kun ga original. To sai mu koma baya. Sannan akwai wa'innan, akwai ga sunan QR look, duk ga sunan. A ƙarshe dai za ku ga inda aka sa export a nan ƙasa.
Wannan shine abu na ƙarshe. Export shine idan kana son ka yi sharing bayan ka gama aikin ka, ka gama editing in picture ɗinka, kana son ka yi sharing, zaka danna nan, ko save ko export ko export as, duk wanda kake so sai ka zaɓa. Kana son ka yi sharing zuwa groups ɗinka ko kuma Facebook su Instagram, Twitter da sauransu, sai ka danna. Ka kuma ta ku yi subscribing ga wannan channel ɗin idan baka yi ba. Idan kuma ka yi, ka tabbatar ka mana liking ga wannan video, saboda haka zai ƙara ba YouTube dama su yaɗa mana video mu. Sannan ka kuma ta ku yi mana sharing wannan video ɗin saboda 'yan uwa su ma su amfana. Muna godiya 'yan uwa, sai mun haɗu a video na gaba. Ko a'a, kafin nan ga export, ga save. Idan kana son ka yi saving, baka son ka yi exporting akan wayanka, sai kana son ka yi saving akan application din, yes, sai ka yi saving. Idan kana son ka yi exporting akan zuwa wayanka, zuwa gallery ɗinka, sai ka yi exporting. Shikenan, wannan shine ƙarshen video ɗin. Kar ku manta ku yi mana like ga wannan video duk idan video nan ta burge ku. Sannan duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment. Duk abin da kaga kake son mu maka video akai, insha Allah za mu maka video akai, sai ka faɗa mana a comment. In Allah ya da za mu maka bayani. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.